Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 38, wanda marubuciya Miss Aunty Cloventi ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wata rana Zakiya tana ƙoƙarin fita aiki domin Yazid ya ba ta manaja a art and design na kamfani ɗin kaya. Sanye take cikin Arabian gown ta yi rolling domin yanzu shine dressing ɗinta. Tana sauri bata ankare ba suka yi gware da Jamal wanda ke ta sauri shi ma, don yanzu shi da Lukman ke managing ɗin companies ɗin Yazid. Hakan ya yi sanadiyar zubewar fayil ɗin da ke hannun shi. Ta sa hannu za ta kwashe, shi ma ya sa hannu, hakan ya sa ya riƙo hannunta, a take suka haɗa ido. Wani yanayi ya fara shiga domin tun kamin Yazid ya auri Zakiya yake son ta. Domin shi yana son mata masu kwalisa da wayewa. Amma wayewar da bata saɓa wa addini ba. Tuni boyayyar soyayya ta yunƙuro Zakiya kan wani bugu zuciyar ta yayi wanda abin ya bata mamaki domin bata taɓa jin irin haka game da Jamal ba. Kallon hannun nasu da ke haɗe da na juna ta yi, shi ma ya kalla, da sauri ya ƙara ya saka wani ƙara ya bata haƙuri. Haƙurin ita ma ta bashi kamin ta fice domin duk wani sakan da take yi a wajen bugun zuciyarta ƙaruwa yake. Ko da ta fita motar ta ƙin tashi ya yi, gashi ta yi latti, saura motocin kuma duk sun yi ƙura saboda sanyin da ake bugawa. Wani soja ta sa ya wanke mata, tana tsaye sai duba lokaci take. Jamal ya ce, "Kin yi latti ko? Zo mu je in ya so tare, in ya so sai a kawo miki mota. Kin ga wannan shine satinki na farko a wajen aiki." Ba don ranta ya so ba haka ta shiga suka fice. Shiru motan ya ɗauka, Jamal na son yi mata magana amma ya rasa mai zai ce. Can ya ce, "Madam Zakiya, yau kin yi kyau fa." Murmushi take ta ce, "Na gode," duk da cikin zuciyarta ta ji daɗi amma ba wannan ba ne a gabanta. Can ya ce, "Don Allah in tambaye ki mana." Ta ce, "Ina jin ka." "Wai shin yaushe za ki ƙara aure?" Idonta ne ya ciko da ƙwalla wanda Jamal ya lura da shi. Hakan ya sa ya ce, "Ki haƙuri, ban san tambayar zai ɓata miki rai ba." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ai babu laifinka." Daga nan kowa ya ja bakin shi ya shiru har suka iso, kowa ya wuce ofis ɗin shi. A kwana tashi Yazid ya daina aiki da keke ya fara using sanda, sannan ko ina na jikin shi ya warke sai abin da ba a rasa ba. Zaune yake a kan gado yana nazarin sa, Minal ta fito daga wanka, daga ita sai towel. Ya ce, "My beautiful wife." Tare da kashe mata ido da ya sarai ta gane me yake nufi. Amma ta ce, "Menene?" Janyo ta yi, "Da son samu ne mu raya sunna ni da ke a daren yau." Murmushin ƙarfafa gwiwa ta mai ta ce, "Komai yana da lokaci ai." Shafa kanta ya fara ya ce, "Yau na yi magana da Mashkur, ya ce akwai wani dakta da ya sani, maybe zai iya bani wani taimako, a Germany yake. Don haka ki shirya, jibi za mu tafi." Ta ce, "Okay to." Miƙewa ta yi ta fara cire masa kaya domin shi ma ya samu ya shiga wanka. Tsokanar ta yake yana faɗin, "Iye matar Yazid, ke fa ƙiba ma kika yi abinki kamar kazar gona." Turo baki ta yi ta ce, "Wallahi kar ka ƙara cewa ina da ƙiba, idan ba haka ba ka san sauran." Ya ce, "Idan na ƙara menene hukunci na?" Dukan hararen wasa ta mai ta ce, "Ka ƙara ɗin ka gani." Lokacin daga shi sai boxers yayin da take tsaye a tsakanin ƙafafun shi.
Hannayenta zagaye da wuyan shi. Gyara zama ya ce, "Minal 'yar lokuta." Pecking lips ɗin shi ta yi ta ce, "Wannan hukuncin da daɗi yake, ki ce in yi ta faɗa kenan." Sake cewa ya yi, "Minal 'yar lutiya." Wannan karan kumatunsa ta yi pecking. Maimaitawa ya aiko ta fara mai cakulkuli tana cewa, "Wannan shi ne ainihin hukuncin." Garin sai ya rama gaba ɗaya towel ɗinta ya faɗi. Dariya ya ce, "Kwantar da hankalinki, ko duka matan duniya za su zama haka. Babu abin da zan iya yi a halin yanzu." Murmushi kawai ta yi kafin ta taimaka mai ya shiga toilet ɗin. Jacuzzi ya shige abinsa. Kuka ta so mai mai ta ce, "Kai ya baby, wannan fa ba adalci ba ne." Fuskar yara ya mata ya ce, "Sorry my love, kawai ina son mu yi wankan tare ne domin jawo ta yi ciki." Turo baki ta ce, "Ni yanzu fa sanyi nake ji." Lips ɗinta na ƙasan ya kamo. Murmushi ta yi tare da rufe fuskarta a ƙirjin shi, shi ma murmusawa ya yi mai sauti. Haka suka yi wankan suka fito suka shirya. Ta ce, "Ya baby." Ya ce, "Na'am." Ta ce, "Nan da sati 2 fa birthday ɗina." Ya ce, "Haba?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Ok." Zaliya zaune a falo tana kallon Zee World ta ga an mayar mata tashan ball. Kicin kicin ta da ido tare da juyawa, aiko kamar yadda take tsammani Lukman ne a tsaye a bayan kujerar da take. Murmushi yake saka mata da ka gani ka san na neman magana ne. Tsaki ta ja tare da cewa, "Menene haka? Ni ka mayar min baka ga ina kallo ba ne?" Shafa gemun shi ya kamun ya je ya zagayo ya zauna a gefenta tare da riƙo hannunta. Bincikewa ta yi tana aika masa rara, janyo ta yi zai rungume ta miƙe. Tana mai kallon sama da ƙasa ta ce, "Wai me kake nufi ne?" Kallonta kawai yake yi kamin shi ma ya miƙe matsowa ya fara yi. A take gabanta ya fara lugude saboda wani abu da ta gani a idon shi. Kowane takunsa ɗaya tare da zuciyarta yake bugawa, jin ta haɗu da bango gashi ƙirjinta na gogan na Lukman. Wani gumi ne ya fara karyo mata. Hannu ta sa a ƙirjinsa, jiki babu ƙwari za ta hankaɗe shi amma ta kasa. Hannunsa ɗaya sa ya kamo nata duka biyu tare da liƙa da bango. A take ta haɗi wani yawo. Gaba ɗaya a tsore ta ruɗe ta ƙudumi ta kiɗime. Sai zazzare ido take, numfashinsa yake sauka a fuskarta har ya haɗe goshinsa. Ɗaya hannun ya sa ya riƙo fuskarta tare da fara yi mata wani irin kallo, ido ta ta rufe ruf yayin da take juya kai gefe domin ba shi dama. Jin ya tsaya ya sa ta buɗe ido, kallon ta yake yana ƙunshe dariya. Haka suna haɗa ido ya fashe da dariya. Baya ya fara yi yana dariya har da kama ciki tare da nuna ta. Cikin dariya ya ce, "Dubi ta, kin ɗauka wani abin zan miki sai an yi magana ki buɗe baki kamar kwaikwaiwa ki ce ba kya sona." Harara ta zabga mai kamar idonta zai fita tare da tsaki ta wuce. Ta faɗa ɗaki tare da buga ƙofa. Kan gado ta faɗa ta fara chatting ko za ta huce haushi. Ji take kamar ta kamo shi ta yi mishi dukan tsiya. Bayan ya gama kallon ƙwallon shi ne ya shiga dining area, babu abinci. Kicin ya shiga ya ga shi ma wayan babu komai. Knocking ya har sau uku amma ba amsa ba. Hakan ya sa ya shiga kai tsaye, kwance ya same ta ta yi bacci a rubda ciki tana chatting message. Sai shigowa yake. Kwanciya ya lufa kan bayanta tare da zura hannunsa ya rungume ta. Cikin bacci ta ji abu mai nauyi. Hakan ya sa ta buɗe ido ba don taso ba, don mafarkin Suleiman ɗinta take, wai har sun haifi yara. Ƙamshin turaren Lukman da ta je shi ya tabbatar mata da cewa shi ne ba kowa ba. Ƙoƙarin juyawa ta yi amma ina, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ya ce, "My wife, ina abinci na?"
Tsaki ta ja ta ce ban dafa ba, ko ka ga alamun na yi girki ne, ni fa ka takura mun. Amma ina ji da da bakinka ka ce kowa ya yi rayuwarsa, yanzu kuma za ka wani zo kana liƙe min. Wata bazawarar dariya ya ce ba ki da dama, ni dai yanzu ba faɗa na zo nema ba, so nake ki dafa mana abinci. Dariya ta sheƙe da shi ta ce idan na kifa sai a yi yaya. Ya ce ki ƙin ki ga ikon Allah. Ta ce to ba za a yi ba. Zip ɗin rigar ya fara buɗewa ta ce me haka? Bai kula ta ba ya fara ɓalle mata. Ya ce in ce dai ba za ki yi ba ko? To shi kenan. Ta ce don Allah ka yi haƙuri zan yi. Ya ce good for you. Rufe mata ya yi kamin ya cincibe ta tana wantsal-wantsal bai dire ta ko'ina ba sai a kicin. A gaban gas cooker ya ce fara. Hararsa ta yi ta ce to ba sai na haɗa kayan ba ko kanka zan dafa. Haɗe rai ya ce baki daddara ba ko? Janyo ta yi da ƙarfi ta faɗi jikinsa. Ya fara kissing ɗinta a zafafe tun tana jin siga har ta fara kuka. Shi kam ya mamance don ƙoƙarin shi gaba ɗaya ya tafi wani waje daban. Kukan da ta fara yi ne da shi cikin hayyacin shi. Sannan ya ce na baki minti 10 ki dafo min abinci ki kawo min. Da sauri ta girgiza kai ya ce good kamin ya fice yana murmushi. Ita kwa gaba ɗaya ta tsure da sauri ta ɗaura indomi. Tana cikin zuba tukunya ya ce saura minti 2. Ta sake rikicewa haɗe hannu biyu ta yi a gaban gas cooker ta tsuguna tare da cewa ka yi wa Allah ka ƙyale ni na shiga uku. Lukman da ke laɓe yana mata bidiyo sai dariya take ita kuma waye take. Tana yafa hannu ta ce noodles fa ka taimaka. Dan Allah indomi ki taimaka ki dahu. Kar ya dawo idan ya dawo na shiga uku. Ko da ta kawo ya ce kin yi lattin minti 2 raurau ta da ido ta ce ka yi haƙuri abincin ne bai dahu ba. Ya ce zan yi tunani. Jiya ta za ta tafi ya make mazaunanta ta jiyo tana kallon shi. Da mamaki ya ce ko za ki rama ne? Da sauri ta girgiza kai tana shigewa ɗaki ta ce Allah ya isa na kamun ta rufe ɗakin da sauri don mugun tsoron Lukman yanzu ta fara yi. Minal kuwa karatu take koya yaranta kamar kullum har sun haddace izu 5 sannan sun yi rabin haƙul mubin su usulul salasa ma duk sun yi nisa azkar ma haka. Wajen Zakiya ta je suna shan shira abinsu domin yanzu sun zama aminan juna. Minal ta ce ni kam ina Jamal ya kuka kaya da shi. Murmushi Zakiya ta yi ta ce ai in faɗa miki nan ta fara bata labari. Tana zaune a ofis ta ji an yi knocking amsawa ta yi tare da ba da izinin shigowa. Ba tare da ta ɗauke idonta daga kan screen ɗin system ɗinta ba. Zama ya yi a ɗaya daga cikin kujerun da ke gabanta ƙamshin turaren shi, shi ya sanar da ita cewa Jamal ne ba kowa ba. Hakan ya sa ta ɗago suna haɗa ido ta masa murmushi. Gaisa suka yi ce a aikin ta ce alhamdulillah gashi nan muna fama. Miƙewa ta yi domin haɗo masa tea sai binta yake da kallo har ta gama. A hanyar ta na dawowa ta yi tuntuɓe da rug ɗin da ke shimfiɗe a ofis ɗin. Cup ɗin ya faɗi ya fashe ita kuma ta faɗa jikin shi. Kallon kallo suka tsaya yi kamun ta yi saurin miƙewa tana faɗin astaghfirullah kai haƙuri. Gaba ɗaya ta ma rikice rashin sanin abin da ya sa ta sa hannu ta fara ɗauke kwalaban amma kamin Jamal ya hana ta har ta yanki kanta. Ya ce subhanallah tare da riƙe yatsan yana faɗin waye saki da kin kira an zo an miki ai. Dubi kin ji wa kanki ciwo ita kan bata ma san yana yi ba. Dan kawai kallon yadda yake ɗumi take tare da yadda yake motsa bakin shi. Anya bai fiye zid kyau ba kuwa.
Na ce a'a Hajiya, ke dai kawai so ya rufe miki idanu. Tishu ya sa mata kamin ya tisa ta har kamfani clinic. Duk da kuwa ta yi magiya ai ciwon ba babba ba ne. Amma fa daɗi take ji kamar ta mutu. Dariya Minal ta sheke da shi ta ce kina wuta fa mutuniyata. Kamin suka tafa Minal ta ce ni fa na matsu a yi auren ku fa. Zakiya ta ce ke rufa min asiri, na ce miki muna soyayya ne. Dariya Minal ta yi ta ce sai ma kin faɗa to wallahi. Kowa aka tambaya an san cewa kina son shi. Haka suka dinga musu kuwa da ƙarshe Zakiya ta ce ta ji ta yarda ta ɗan fara son shi, amma kar Minal ta faɗa kowa. Da daddare Minal na ɗakin Yazid tana haɗa kayan tafiyansu domin ƙarfe 2 da dare jirginsu zai tashi. Yazid ya ce baby kin taɓa hawa jirgin sama? Girgiza kai ta yi ta ce ya ce ta ai kina hawa za ki fara tunowa da Allah, don idan ba ragewa da addu'a kuka yi ba jirgin kifawa zai yi da ku, a dungure sallar mage za ku yi. Zaro ido ta ta ce ka ce Allah. Dariya ya ce zan miki ƙarya ne. Girgiza kai ta yi. Kayansa ta haɗa mishi kaf ko ya ci gaba da game ɗin shi. Can ya ga kamar bata saka nata kayan a akwati ba ya ce a wani akwatin za ki sanya kayanki ne? Girgiza kai ta yi jiki a sanyaye alamun ya mata ta taho kafafunta na harɗewa zaunawa ya a tsakanin kafafunsa. Ya ce ya aka yi? Dan shi ya ma manta da cewa ya tsokane ta. Muryarta na rawa ta ce na fasa tafiya ne. Ta ce kamar ya kin fasa tafiya, me yasa? Kuka ne ya ƙwace mata ta ce ba kai ka ce jirgi zai yi a dungure sallar mage da ni ba. Dariya ce ta taso ta so ƙwace wa Yazid amma ya matse. Ya ce ba kowane lokaci yake kifawa ba sai idan masu zunubi sun yawa a ciki. Baki ji na ce ki yi addu'a ba. Kallonsa ta yi tana goge ƙwalla ta ce ni dai gaskiya ba zan shiga ba. Kawai mu fasa tafiyar nan. Zaro ido ya ce ku fasa kuma. Idan mun fasa to ya batun babies ɗinmu? Alamun tunani ta yayin da yake ta ƙunshi dariyarsa ta ce to ka tafi kai ɗaya. Turo baki ya ce dama ba kya so na. Girgiza kai ta yi ta ce to za mu tafi. Wani ƙwalla ne ya sake tsiranyo mata daga fuskarta har tausayi ta ba wa Yazid. Haka ta da kayanta tana kuka don gani take daga daren yau sunan ta gawa. Tunanin zuci ta dinga yi wanda bata san ma ya bayyana ba. Ta ce o ni gobe an zama labari ne ma mun zama gawa. Dariya ce ta kubcewa Yazid ya saurin mayar da ita tare. Haka suka kwanta tare ta saita alam ɗin ƙarfe 12. Minal kam ta kasa rintsa sai juyi take tana lissafa abubuwan alkhairin da ta yi wanda take iya tunawa. Ajiyan zuciya ta sauke ta ce da sauƙi ma ko na mutu ina sa ran shiga aljanna. Yazid yana jin ta domin shi ma bai yi bacci ba don sai nuƙu-nuƙu take a jikin shi ga ruwan hawaye da ke jiƙa masa riga. Haka alam ya kaɗa suka tashi suka shirya. Minal sai kuka take tana faɗin ni ba na so in je. Ko da suka je yi wa mom sallama ta ga yadda idan Minal ya kumbura ta ce lafiya ko baki da lafiya ne? Shiru ta yi tana tsatsala idanu kamar mara gaskiya. Yazid ya ce cikinta ne ya ɗan yi mata ciwo amma gashi nan dai yanzu ta ɗan warke. Mom ta ce to Allah ya ƙara sauƙi ya tsare hanya. Haka kowa ya taso aka yi musu rakiya har airport. Bayan an yi clear ɗinsu kamun su wuce ne, Minal ta keɓe da Zakiya. Suna shiga toilet ɗin Zakiya ta ce lafiya? Minal ta ce don Allah Zakiya kin taɓa shiga jirgi ko? Zakiya ta ce sosai ma kuwa.
Wani abu ne? Ta ce wai da gaske ne yana yin ƙoli-ƙoli da mutane ya kwala da ƙasa. Zakiya ta ce wa ya faɗa miki? Idonta ne ya ciko da hawaye ta ce Yazid ne. Zakiya ta gane kawai tsokanar ta yake yi shi yasa ta ce eh to bai fiye yi ba amma dai. Kuka mai ƙarfi Minal ta sa hakan ya hana Zakiya ƙarashe maganarta. Nan fa ta lallashinta ana cikin haka Yazid ya kira. Suna ina ne? Za a fara tafiya fa. Ko da suka zo ƙasa ƙasa da murya Zakiya ta yi ta ce Allah kai da Yazid baka da kirki. Dubi yadda ka bi duka ruɗe 'yar mutane. Dariya ya ƙasa ƙasa ta ce ya ce Zakiya kenan babu ruwanki. Ke ma so kike na gaya wa midiya ko yadda na tsoratar da ke akan haka. Dariya suka yi a tare tunowa da yadda Zakiya ta ruɗe lokacin. Hannu ta ɗaga za ta make shi kamun ta tuna da cewa ba fa mijinta ba ne. Hakan ya sa dariyar fuskar su ta ɗauke da murmushi ta ce, Allah ya kiyaye hanya. Ka tabbata idan za ku dawo, ku dawo da mai daɗi. Ku tafi ko biyu ku da ko uku. Jinjina kai ya ce da izinin Allah daga nan ya kama hannun Minal suka wuce. To uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.